Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babban bankin Najeriya CBN ya karyata batun da ake yadawa akan cewa dukkanin wata dala ta tashi zuwa 630 a kowace dala. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar tada baya da ƙura daga lokacin da aka fara yada wannan labari zuwa lokacin da yanzu haka aka fahimci wannan gaskiya al'amarin. Duba da yanayin yanda ake yada labari ba a samu tushen labarin ba, sai kuma daga baya daga bisani ake gano menene abin da yake tabbaci akan labarin. Lallai babu shakka shi dai wannan bankin Najeriya ya duba ya dubo ya gani cewa shi wannan al'amari da ake tuhumarsa da shi bai san da shi ba. Yanayin yanda mutane suke yada jita-jita ba tare da sun sani ba. Shi yasa shi ma ya fito domin ya warware wa mutane wajen ganin cewa ya duba ya gani kuma ya san cewa hakan ba dacewa bane akan zatuttukan da ake yi na cewa dalar ta tashi, wanda kuma hakan bai faru ba. Dukan mutumin da ya kasance mutum ya kasance zai kasance yana da irin halayya guda ɗaya ne ta a yi mai magana guda ɗaya wacce ba zai so a yi mai abin da ba daidai ba. Dalilin da ya sa na faɗi wannan magana shine ɓangaren shi kansa mai bankin Najeriya wato CBN, lalle babu shakka yana nunawa da cewa yana so a riƙa yada magana da ta zama ingantacciya, ba wai maganar da bata zama ingantacciya ba. Yanayin yanda yanzu haka kuma ya jawo wa kansa ƙalubale wajen mutane yanda suke ta faɗan albarkacin bakinsa akan maganar da ya yi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma wace irin caccaka ake wa shugaban bankin Najeriya wato na CBN, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika wannan shugaban bankin Najeriya CBN kenan ya bayyana cewa wannan al'amari da ake zargin bankin da shi lalle babu shakka ba gaskiya bane. An daɗe ana yaɗa jita-jita da labaran ƙarya irin yanayin yanda ake ganin cewa ai su banki idan an gaya masa abin da yake ba daidai ba ba sa fitowa suna kare kansu. Musamman yanayin yadda aka sha ƙarairayi a kwanakin baya na cewa canjin kuɗi, canjin kuɗi, wanda aka yi ta tuhumar bankin da cewa ai duk laifinsu ne, su ne nan suka bujuro da batun ai canjin kuɗi, wanda kuma ko kaɗan hakan ba shine abin da ya faru ba. Abin da ya faru, gwamnati ce ta zo da buƙatuwar cewa a canja kuɗin, yanayin yadda su ma kuma aka kawo masu tayin ƙudurin, dole baya da za su yi za su karɓa. Ko da kuwa a ce wannan ƙuduri da aka kawo masu ya sha bamban da gaskiya, su waɗanda suka kawo masu suna da gaskiyar da suke tanada wacce take ita ce daidai da gaskiya. Shi yasa ma har ake ganin tun a wannan lokacin bankin suna yin abin da suka ga dama. Har ake ganin cewa yanzu haka sun ƙara wa dala kuɗi, wanda kuma hakan ba hakan ba ne. Wanda suka fito suna fashin baki domin mutane su fahimce su kuma su daina nunawa cewa ana yaudarar su tare da su. Hakikanin gaskiya ya kamata dama a ce mutanen sun fahimta ba tun yanzu ba. Duba da irin yaɗa jita-jitar da ake yi, ba wai akan iya gwamnati kaɗai ake yaɗa jita-jita ba, har akan abubuwan da ma ba su shafi gwamnati ba ana yawan yaɗa jita-jita, kuma ita jita-jita kwata-kwata ba ta da amfani. Ko da kai ba musulmi ba ne kai, ko da kai kirista ne kai ma, al'adarka ko kuma mu ce addinin ka bai baka damar ka riƙa yaɗa jita-jita ba. A kowane addini jita-jita ba ta da muhallin sawa, shi yasa ma ake cewa zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. To ita jita-jitar ita kanta za mu iya kiranta da zato kai tsaye ba tare da wani tsawaitawa wajen ganin cewa mun yi dogon bincike akan bambance zato da ita kuma kanta jita-jitar ba. Akan haka banki ya fito shi ma yake bayyana korafinsa a dangane da mutanen da suke yada jita-jitar da bata zama ingantacciya ba, kuma hakan ya saka mutane a rudani, waɗanda suke da dala ko kuma waɗanda ma ba su da dala ɗin, sabida kowa da akwai irin yanayin sai abu ya kasance abu zai mai amfani, irin yanayin sai kuma abu idan bai kasance ba abin zai mun amfani. Kamar da yadda ake hangen idan dai har an ƙara wa dala kuɗi, to fa masu dala a hannunsu waɗanda suke 'yan Najeriya to babu shakka za su amfani da hakan. Idan kuma aka ce ba a ƙara ba, waɗanda suke da niyyar sayan dala kaga kenan su ne za su saya kuma abin yi masa amfani. Kaga kenan komai yana da amfani, an ƙara ko kuma ba a ƙara ɗin ba. To menene amfanin jita-jitar na an ƙara ko kuma ba a ƙara ɗin? To mai amfanin jita-jitar da zaka yada ba zaka iya maganin abin ba? Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking masu sauraron mu ne da kullum, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.